Baba Suda, Sarkin Labari.
An yi zargin wani abu ya fara nema a wajen tun a matakin farko, sannan kuma ta kawo mahaifar baƙar akuya da manyan kaji.
Aka ba shi kaji guda biyu da mahaifar baka akuya. Ni kuma na zo na sami kishiyar ta, na ce mata me isa ta min haka.
Wani aljani ya ɓadda kama ya kuma ɗauko tallan agwaluma ya shigo gari.
Sai na yi kamar ina sai da agwaluma. A bani agwaluma, sai ni su bani kuɗi na bata canji.
Sai bayan da ta je gida sannan ta tuna wai ta manto shi a baburin a daidaita sahu yana yin bacci.
He da na zo gida gaba ɗaya ni na manta, sannan na tuna da yaro na tafi wallahi.
Aikin ban ruwan fulawa yake yi a asibiti, amma sai ya saɓi zarce ɓangaren na'urar saka wa marasa lafiya da suke kan gargara iskar oxygen, tabɗijan. Wannan fashi ne jaki mai harbi a ‘'yan tukwane na ƙasa, majiya za a ƙarƙare ku biyo mu. Mai sauraro, assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, wadda mu ma za mu kamo tushen shirin namu na Mande ɗin da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar da ke lura da zirga-zirgar ababen hawa ta jihar Kano Karota ta sami nasarar tafke wani matukin baburin a daidaita sahu da zargin satar wayoyin mutane a cikin baburin a daidaita sahunsa. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar na Bilisi Abubakar Kofar Na'isa shine ya bayyana hakan a yau Litinin biyo bayan tafke matashin mai suna Abdullahi Babakura ɗan Maidugurin jihar Borno. A nan kuma wata ƙungiya mai rajin taimakawa al'umma wajen samar da tsaro a cikin unguwanni da ke unguwar Yola ta Searchlight Initiative for Community Peace ta ce sai al'umma sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sannan za a samu damar kawar da matsalar tsaro. Mai kula da shiyoyin ƙungiyar na ƙananan hukumomin jihar Kano Musbahu Aminu Muhammad ne ya bayyana hakan a yayin taron baiwa 'yan ƙungiyar horo kan yadda za su gudanar da ayyukansu ba tare da fuskantar matsala ba. Hassan Mamuda Ya'u daga sashin labarai.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Nafisa Ahmad za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda mata suka yi fallasar asirin ɓoye wajejen warin kansu. Sai dai ka ga hasken fuska, amma daga ciki wari ne yake ta tashi.
Mace mai warin gashi a kai kasuwa, in ji saƙon Kamal Excellency Zawaciki. ‘Yan mata sarakan kwalliya, amma an bige da warin gashi, a saƙon Sadiq Kaftan Gwale. Ƙazanta babu birni babu ƙauye ko ina ana yin ta, in ji saƙon Rahinatu ‘yan shana. Saƙon Musbahu Bargo Inusawa cewa yake yi, to ‘yan mata asiri ya toni sai a dage da gyarawa. Gare ku ‘yan mata, masu yi sai a ɗauki matakin gyara, in ji saƙon Sadiq Deko. Allah isa matan sun ji za su gyara, domin ba iya ‘yan mata ne kaɗai suke yi ba, in ji maman Hafsat mai kitso. Kina mace ki bar kanki yana wari, in ji saƙon Mariya Garba Aliyu. In dai za a jiƙa gashi a ɗaure shi babu shan iska, to dole a sha wari, in ji saƙon Aisha Zirkiful.
Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun wani da ake zargin mai sirkulla ne da ‘yan abubuwa da mata irin na ba da magani. Har ma kuma aka yi zargin wani abin ya ma fara nema a wajenta tun a matakin farko ₦10,000 zuwet, sannan kuma ta kawo mahaifar baƙar akuya da manyan kaji, saboda wai a faɗarsa kishiyarta ce ta yi mata binne a ciki. Cikin ya kwanta tsawon lokaci ya yi shiru ta gagara haifewa, duk da cewar riga shi ɗin komai hijabi sai ya fito yana ta yi mata motsi.
Eh, ciki na ya kwanta, amma kuma da na je gurin shi sai ya ce mu kawo kaji guda biyu da 10,000. Aka ba shi kaji guda biyu da 10,000 da mahaifar baka akuya. Ni kuma na zo na sami kishiyar ta, na ce mata me isa ta min haka. Sai ita kuma ta ce ita ba ita bace, sai muka kama faɗa.
To, ’yan uwanta dai sun je gidan tare mata, inda ita ma kishiyar na ta dangin suka je aka sha ta layi.
Faɗan ya koma tsakanin uwar gida da danginta a ɓangare guda, da kuma amarya da nata dangin a ɓangare guda. Don haka sai jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi ya rawaito cewa, mai gidansu ya garzaya ofishinsu kwamandan bijilante Adamu Abubakar fiya-fiya mai kashe ƙwari, kuma suna zuwa wajen bayan sun tarkato su sai suka kamo wanda ake zargin bokan ne kaji, ashe ma wai sunansa mai allon ƙarfe.
Sunana Malam Sha'aban mai allon ƙarfe.
Kai ɗan wace anguwa ne?
Ɗan Sauna ne.
Maganar da matan nan take faɗi a kanka, yaya maganar take?
Eh, haka take.
To, kuma ka anshi 10,000 da kaji.
Na anshi 10,000 da kaji guda biyu.
Sun ce ka gaya musu wasu kawo mahaifa akuya, haka ne?
Eh, haka ne.
Ka ce kana da almajirai, yanzu kuma baka da almajirai, me yasa yanzu ka daina harkan Allah ka kuma kama ta sheda?
Kawai yanayin rayuwa ne da ruɗan shedan. Ina neman akuya.
To yanzu abin da kai ka kyauta?
A'a, ban kyauta ba.
Abin da muke kira ga mata su dinga kiyayewa, kada abu ya zo ya same ka ka ce wani ne ya maka. Su kuma abin da muke kira ga masu wannan harka na tsubu su daina shiga wani hurumi da bai dace da su ba, wanda zai iya zuwa ya haddasar da bala'i da fitina a cikin al'umma. Wannan matakin da zamu ɗauka, zamu kai shi hukumar Hizba su mai wa'azi ya ji tsoron Allah.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. To, a nan kuma wani mai aikin ban ruwan fulawa ne a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, amma saboda tsabar ganin arhar gabas sai aka yi zargin ya saɓi zarce ɓangaren na'urar sakawa marasa lafiya da suke kan gargara iskar oxygen, tabɗijan. Wannan fashi ne jaki mai harbi a ‘yan tukwane na ƙasa, Allah Ubangiji ya raba su lafiya muna yin fata. Ko da dai shi wannan da aka bincike shi ashe sata ya je ya yi, har ma da na'urar saka oxygen ɗin a cikin kayan satar. Kamar yadda ya amsa a gaban kotun shari'ar Musulunci da ke zamanta a shalkwatar hukumar Hizba, ƙarƙashin mai shari'a Ali Jibrin Ɗanzaki, inda mai gabatar da ƙara Inspekta Abu Muhammad ya ce to a yi masa hukunci nan take, hakan kuwa aka yi, ɗaurin watanni 6 ko tarar 10,000, aka kuma danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali Ja'far Aminu. Idan ya biya tarar a sallame shi, ya kuma ce zai biya ɗin. Amma da muka so mu tambaye shi ko zai ƙara sai ya ce ba zai magana ba, wataƙila ko kunyar mai ɗakinsa yake ji tun da dai a gabanta aka yi hukuncin a kotun tana gani. To gani ga wane dai aka ce ya ishi na tsoron Allah. To a nan kuma wani aljani ne ya ɓadda kama ya ɗauko tallan agwaluma ya kuma shigo gari. Ashe wai wata yarinya ‘yar makaranta yake ta bibiya, ƙarshe ya buɗe mata ido ta gan shi a ɗan tsoho da farantin agwaluma ta siya ya ba ta canji, kuma tun kan ta je makarantar sai agwalumar ta ɓace, ita ma kuma ta fita daga hayyacinta, sai dai bai nasara a kanta ba, saboda ya ce tana azakar da karatun Alƙur'ani.
Kuma a bisa abubuwan da suke karantawa shine ya sa ban mata wani abu ba. Sai na yi kamar ina sai da agwaluma. A tsoho, a bani agwaluma, sai su bani kuɗi na bata canji. Canjin kuma yana hannunta. Lokacin ta ɓace suna karanta wasu azkari shine ya ce katangan tsari da ni.
To sai a ya tara al'umma, musamman ma mata sarakan shan agwaluma, kar a je a sai ta aljanu. Ko da dai masanin al'amuran aljanin nan Dakta Yakubu mai gida Kacakwa ya ce, duk wanda yake azkar ɗin da karatun Alƙur'ani to ko aljanin ya ɗauko tallan agwalumar kwantai zai yi,
In dai har mutum ta ce karanta Qur'ani, to shi ma a yanzu bai ma ya sai da ko da agwala mai zagunta ba, tana karanta Qur'ani tana azkar, to Allah zai bata kariya. In ko kaga an samu wata sai dai binta yake yi, ta binta yi, ta binta yi, ta binta har sai an samu inda saba wa Allah. To inda ta aka sabo, shikenan kariya ta jinyi kuma samu nawa sai zai ta wata.
To dama a cikin aljanu ana samun masu tallan agwaluma da sauran tallace-tallace.
Shedarin cikin su ko kafiran cikin su suka kaface su ne suka fi aiki da bokaye, wasu a cikin zaka fi samu wannan, kuma su ne suke iya siffantuwa da nau'i na mutum, dan agwaluma ko ya zama dan acaba ko ya zama mai tasiha, ko ba wanda ba sa zama.
To, ai dama dogaro da Allah maganin wayo Allah. To, a nan kuma wata mata ce a Badawa da sai bayan ta je gida sannan ta tuna wai ta manto ɗanta a baburin a Daidaita Sahu yana yin barci. Ga shi dare ne 11 ta kusa, don haka sai kawai ta bazama maƙota tana ta bubbuga musu ƙofa. Wani Haruna Auwal baban gida ya taso a guje.
Muka ba zama har tashar yan kaba ba a samu shi wannan mai Adaidaita Sahu na bar sallahu cewar in an same shi a sanar da shi cewar baba yaron nan a Badawa take, ya taimaka ya kawo. Bayan na shiga gida har na kulle ma wajen ƙarfe 12 da wani abu, sai aka sake buga mun ƙofa aka ce da ni ga mai adaidaita sahun nan ya dawo da yaron, domin da ya je ya sauke fasinjan da ke kan adaidaita sahunsa sai ya ga yaron yana bacci a baya, sai ya ce dan Badawa ne, ya sunan babar ka? Ce ana cewa babarsa matan baban gida. Kuma gaskiyar magana dama rarrauna ce sosai gaskiya, tana tafiya ne haka tana dan tasgudawa, ina ganin ta tana fita, ashe bara take fita tana yi ƙarƙashin gadar bata, mijinta yana tura ruwa ne, kuma irin bebe ɗin nan ne ba ya magana sosai.
To da yake dai mai gidan nata ga shi ga yanda yake, mu kuma ba TV ba ce bare mu sako shi yana yaren kurman, don haka sai muka bi ta har ƙarƙashin gadar bata ɗin, inda take barar tana ɗan tasgaɗawar. Ita ma kuma ta ce, wai wallahi yau ce ta sa ta manto ɗan nata.
Ɗana ne da na zo gida gaba ɗaya ni na manta, sannan na tuna da yaro na tafi wallahi. Ni ma kuma miskiniya ce, bayan da zan yi dole ya kasance ga yara da ni. ‘Ya'yanmu guda biyar da yi dole he na fita da ba na so da ina so shi na je na barato abin da za mu ci, ni ce suturar su, ni ce abincin su, ni ce makarantar su, komai ni zan musu. Shi yasa ni dole ya zama dole shi na fita na kaskanta da kaina na nema an ba kuɗin hayan nan ye na je na barata zan biya shi.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya kawo ɗauki mun, tunda dai ita babu ba ta da daɗi, wanda baya cikinta ne ba zai gane ba, Allah ya kawo mafita amin. To, a nan kuma a yayin da babbar kotun jiha ta yi hukunci a kan shari'ar da ake da wasu mutane su da hukumar Karota, dangane da batun kama masu goyon haya a babura masu ƙafa biyu, lauyan waɗanda suka yi ƙara Barista Kabir Maudaman Jibir ya magana ko da dai su ɓangaren Karotar ba su yi magana ba.
Goyo in dai ba na haya ba ne, ai dama halal ne, na haya aka haramta. Kotu ta ce a dawo musu da waɗannan kuɗaɗen da suka karɓa, ta ƙara ba da damages na 500,000 biyar Karota ta biya duka mutum uku. Sannan kuma ta ce a ba da kuɗin ƙara da aka shigar ₦100,000. Kotu ta yi wonin ɗin shi shugaban Karota kansa, sani cewa fa doka ce ta kafa shi, shi ma ya zama dole ya bi ka'idar doka.
To, a hannu guda kuma, hukumar Karotar ta bakin shugabanta Baffa Babba Ɗan Agundi ta ce da masu baburan a Daidaita Sahu lokacin bonanza ya ƙare, dangane da batun sabunta rijista.
Duk waɗanda ba su yi ba daga yau ɗin nan, dama yadda muka amince tare da su shine gobe za a mai da kuɗin yadda yake. Wanda zai yi sabuntawa zai yi a 8,000 ɗinsa, wanda kuma zai yi sabo zai yi a 18,000. To shi ma wannan sati ɗaya kawai muka bayar. To daga sati ɗaya kuma wanda bai yi ba za mu sake ba da sati ɗaya, shi kuma kowa zai yi akan 18,000 ne kawai. Ko sabuntawa za ka yi ko sabo za ka yi. To bayan sati 2 za mu rufe sabon mu kamar yadda muka yi a wancan lokaci. Kuma wanda zai sake registration sai dai zai biya 100,000 a hukumar tattara kuɗin haraji na jihar Kano.
To yanzu kuma za mu je wajen Bakori, mu ji me yake ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin da ake ta yadawa na cewa Hafsat Idris ta auri ɗan gidan tsohon shugaban ƙasa na ɗaya daga cikin abin da yake ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta. Mutane na ta ci gaba da mata fatan alkhairi da wallafa cewa Hafsat ta yi auren sirri da ɗan Abacha. Daga bisani kuma ta fito ta bayyana wa mutane cewa ba fa haka abin yake ba. Ta yi aure a ranar 26 ga watan Fabrairun da muke ciki kuma a sirrance, amma ba ɗan Sani Abacha ta aura ba, kuma ba shi da alaƙa da dangin Abacha a cewarta. Shi ma ɗaga Abachan da ake cewa shi ta aura ya fito ya musanta, inda ya ce ba shi da alaƙa da Hafsat Idris kuma ba shi ya aure ta ba. Mutane na ta ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akai suna cewa ko ma wane ne, Allah ya baku zaman lafiya. Wasu kuma na cewa me abun ɓoyewa a aure, ai abun farin ciki ne. Labarinmu na gaba kuma shine zanga-zanga da wasu 'yan Najeriya suka yi a gaban ofishin jakadancin Rasha da ke Abuja, inda suka nemi Rasha ta janye dakarunta daga Ukraine domin a samu zaman lafiya a duniya. An nuno su kowanne riƙe da takarda a hannunsu kuma sun ɗaga. Ana ta wallafawa a jaridu, mutane na tofa albarkacin bakinsu a kai suna cewa mu din Allah kada su ja mana, muna zaune lafiya. Wasu kuma na cewa Allah dai ya kiyaye gaba. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.